Shi yasa za ka ga wato ɗan ƙalaƙato yake da wuyar sha'ani wajen tattauna, saboda shi baya da wani usul na ilimi. Yanzu yana iya magana kafin a jima can ya sake wata. Yanzu yana iya wani hukunci in an jima kuma ya sake wani. Sannan tunda ba wata ƙa'ida bace guda ɗaya ake tafiya a kanta. Ɗan ƙalaƙatan Kano ba daidai yake ɗan ƙalaƙatan Katsina ba, ba daidai yake ɗan ƙalaƙatan Jigawa ba. Kowane ɗan ƙalaƙato da ƙalaƙata. Saboda ka ba wani littafi da zaka ja masa ka ce gashi anan malamin ku ya rubuta ya ce, sai zage shi. To magana ce ta jahilci tsagwaransa, magana ce ta jahilci zalla, amma da alqur'ani zalla, jahilci zalla. To shine Ibnu Taymiyya anan yake cewa to duk waɗannan hanyoyi duk suna da littafan da ake iya gane inda suka sa gaba, amma banda khawarij su babu wasu da wasu littattafai da zaka gani ya ce sai dai abinda kawai aka ji suna faɗa, sai abinda ka gani a social media, wannan ɗan ƙalaƙatan ya faɗa an tsiye wannan, shi kuma ya faɗi nashi, to wannan ne zaka yi ta bayani abinda duk da cewa 'yan alƙur'ani na Indiya da Pakistan su sun yi rubuce-rubuce, suna da rubuce-rubuce da yawa, kuma an karanta rubuce-rubucen su da yake su sun ɗan fi na nan namu wayewa kaɗan, nan namu 'yan dagaji da 100%. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana.